To me yasa da yawa daga cikin 'yan bariki ko kuma da yawa daga cikin 'yan boko suke tsoron shari'ar musulunci? Da an ce shari'ar musulunci sai su ji wato jinin jikinsu duka ya dawo kan akaiwa. Domin su abin da suke imagine, da an ce shari'ar musulunci ake, to su gawawwaki ne. Ba an ce ana kashe wanda ya zina ba inda ya taɓa yin aure? To su tunaninsu kawai su suna kabari. Da an ce an fara gobe suna kabari. Wasu kuma tunaninsu an ce ana ma ɗan giya bulala, to su kullum cikin tozarci suke ko? Ɗan giya bulala za a mai kenan, su kullum cikin tozarcin bulala suke. Wasu kuma abin da yake zo musu a cikin ƙwaƙwalwa, da an ce an sa shari'ar musulunci a Nijar, kawai dandanan za a ga mutane da gundulallun hannuwa. Saboda duk barayi ne go. Duk sun yi sata an gundule masu hannuwa. Wasu iya abin da ke kansu kawai da an ce shari'ar musulunci ce, to kawai sai su ɗora imagination na cewa ga jama'a nan duk sun zamo da guntayen hannuwa. To wannan shi yake tsorata su, suna ganin shari'ar musulunci wato ita kawai kisa, kwamtsa, ƙafa ɗaya, hannu ɗaya, duka abin da suke kallanta kenan. Wallahi wanda yake da wannan tunanin bai san shari'ar Allah ba. Ai ita shari'ar musulunci daɗin tsaya gare ta, saboda ba ta kawo ɓanna sai dai ta kawar da ita. In ta tada ma mutane hankali, tana tada masu hankali ne don su bar ɓanna. Amma in ka tsaya ka karanci shari'ar musulunci, wallahi ko shari'ar musulunci aka kafa, kamin a yanke hannun ɓarawo ana jimawa. Wallahi jimawa ake. Akwai dokoki da sharuɗa don a nuna ma shi Ƙur'ani da ya zo da wannan hikima ce ya zo da ita ta tsawatar da mutane. Shi yasa kake jin duk inda Allah ya zancen uƙubobi na shari'a sai ya kira su da suna nakal. Wanda malamai suka ce nakal ita ce uqubatun radi'atun zajiratun. Uquba mai tsawatarwa ita ake ce ma nakal. Shi yasa Allah ta'ala da ya zancen sata ko sai ya ce nakalan min Allah.
Nakalan min Allah.
Uquba ce, narkon azaba ne mai sa wani ya bari. Yanzu aka ce ana shari'ar musulunci, su waɗanda deje deje da waye wanda suke tunanin a gundule masa hannu, ba za a gundule maku ba, domin ku ba barayi ba ne, macuta ne. Ka san akwai bambanci a shari'ar Allah tsakanin wato maha'inci da ɓarawo. In aka ba mutum kuɗi saboda an yadda da shi, sai ya yi ba daidai ba ko ya kwana da su, to shi wannan maciyin amana ne, ba ɓarawo ba ne, ba a mai hukuncin ɓarawo. Da haka sun ɗauka duk gundule masa hannu za a irin sun yin nan da suke suna wabce miliyoyi. Sai su yi diban ai aka ce ai shari'a akwai matsala da an kama ne yanzu shikenan. Ba haka nan ba ne. Wannan ba sata ba ce a shari'ar Allah. Cin amana ake ce mashi. Za a nemi wani hukunci ne na daban a yi, amma ba za a gundule ma hannu ba dai. Sannan kuma wanda yake tunanin ai da na yi zina yanzu da an ce shari'a za a yi, mu mun riga mun saba da abinmu, ko yanzu da mun yi kuma sai a zo a ce kashe mu za a yi. Kasan wani ya saba da zina bai bari. To sai ɗora ganin yanzu an ce a yi shari'ar musulunci, takanwa za ta fara biya wake. To tsaya ka ji, wallahi a shari'ar musulunci kamin a ce an zartarwa wani hukunci na bulala saboda zina ko kuma an jehe shi, to sai in ya kai cikakken fasiki mara kumiya. Amma duk mutumin da fasikancin shi ma yana ɗan sayawa, to dama shari'ar musulunci ba ta san watsa ɓanna da yin ta gace-gace. Jika ji, a shari'ar musulunci aka ce ba a yi maka bulala zina ko haddin zina. Na farko sai in da hankalinka, ita ma da hankalinta wadda kai zinar da ita. Na biyu sai ya zamana da yardanka da yardanta akai. Na uku sai ya zamana wato dukkanin wasu ma'aunai wanda za su ba ku uzuri an bi su an ga babu su. Abu na gaba ƙarshe sai a dawo wai akwai shaidu guda huɗu. In aka samu shaidu uku ne kaɗai suka gani, mutum uku ne, ba a maku bulala. In suka zo ma suka faɗi, su za a tabka ma bulala ta ƙazari. Yanzu dan girman Allah, mutum ya zama lalataccen da yana tunanin zai iya zaunawa yana zina har mutum huɗu su zo su gane shi. In guda ya gani ba ku bari haka nan, sai ya ruga ya kira 'yan shaidu su ma guda huɗu sun zo sun gani. Kai irin wannan ai da ma bai kamata ka ci gaba da rayuwa ba inda haka kake. Ko da ya tabbata kayi, saboda shari'ar musulunci ba so ne take ba a yi hukunci, a so ne take a bar wannan ɓannai.
Shi yasa ta tsara abubuwa. Yanzu aka ce ana shari'ar musulunci, in aka kamo ɓarawo ga yanan yayo sata, kamin a ce a kire mai hannu akwai aiki mai yawa za a yi ta yi, sai an yi ta bincike. Na farko sai an bincika shin wai abin da ya satan nan ya kai iya mizanin da ake kira hannu, domin ba kowace sata ba ce wanda ya sato kaza kawai sai a gundule mai hannu. Ba kowace sata ba ce ake kira hannu kanta, sai abin ya cancanci kira hannu. Na biyu, sai an duba an gani shin wai abin nan ya sato shi ma inda ya dace a sato. Yanzu da a ce ka aje abinka inda ba nan ake aje kaya ba a al'adance, sai ya zo ya sace. Kawan misali miliyan 10 gare ka, sai ka aje su cikin zauri. Ana aje miliyan 10 cikin zauri. To in ɓarawo ya zo ya sace, ba a ƙire mai hannu. Sai dai kawai alƙali na musulunci ya kalli wani hukunci zai mashi, amma zancen kira hannu wannan ya tsallake wannan sirari. Saboda an bincika an ga kai baka aje abinka ba inda ake aje shi a al'adance. Akwai sakaci cikin ajiyarka. Idan mota ce sai ka bar ta ƙofar gida, sai ya ɗauke. To za a bincika shin wai mu a al'adar mu ta Maraɗi ana aje mota a ƙofar gida ta kwana? Ko da aka bincika sai aka ga eh, ana ajewa ta kwana. To shikenan ɓarawo ne. Amma ko da aka bincika sai aka ga ba a ajewa, ai kowa cikin gida yake shiga da kayan shi. Sai a ce to kaiwa ce ka aje ta ƙofar gida. Ba a ƙire mai hannu, yanzu sai dai a nemi wani hukuncin daban. Idan ana shari'ar musulunci, wato sai ɓarawo ya yi sata, sai a duba a gashin yanzu ba lokaci ba ne na yunwa da ƙuncin rayuwa ake. Da an duba a ga ka ana lokacin yunwa, mutane na neman abinci, za ce to ba a ƙire mai hannu saboda lokacin yunwa ne. Lokacin yunwa ba a ƙire ma ɓarawo hannu ko ya yi sata. Ma'ana kamin a ƙira hannun ɓarawon ma za a jima. Ka bincika ka ji ƙasashen da ake shari'a ta musulunci, a cikin wata ko a cikin shekara sau nawa ake kira hannayen ɓarawo. Da ga kai dima a ai da mutum ya zo masallaci ka aje takalman kai sun gume da an riƙe shi sai kira hannu. Ai da waye da waye, dan akwai jahilai da yawa wanda irin wannan kallon ne suke ma shari'ar musulunci, shi yasa suke kyamarta. Wallahi shari'ar musulunci sauƙi gare ta, kuma ga tsari na sa dole maɓannaci ya zauna kurmi ya bar ɓanna. Don haka wato Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani tazkiratan liman yakhsha, dan ya zamo tunatarwa ga wanda yake jin tsoron Allah. Kenan wanda yake tsoron Allah ya hi amfanuwa domin shi ya yarda da Alƙur'ani maganar Allah ce. Shi wanda bai jin tsoron Allah watakila bai ma yarda ba maganar Allah ce balle ta mai tasiri. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa zakkir bil qur'ani man yakhafu.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Ka tunatar da wannan alƙur'anin wanda yake jin tsoron alƙawalin azaba na Allah.